Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Akwai mutane wanda suka yi tambayoyi, za mu ba su amsoshin nasu. Shi abonné, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan. Kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire. Ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu da'awan namu wannan ya ci gaba. Na farko akwai Alhaji Bura, ya tambaya ya ce kaman zai yi bulaguro, suna so su hau jirgi, kaman a fara sallah da minti 5, yana iya yin sallah tukunna ya hau jirgin? Kuma ƙaƙa ne yake wannan sallan shi? Yo, ai lokacin da ka faɗi 13 heures kin nan, lokacin azahar, gaskiya ana fara shi da wajen ƙarfe 12 ko 12:30 kenan a lokacin. Gaskiya lokacin ma ya yi, ba dole ba ne sai an kai 13 heures. Yanzu a Niamey baka gani ba lokacin har suna kai daga midi 30, ƙarfe 12:30 har zuwa ƙarfe 2, mutane kowa daban-daban yake sallah. Wannan duka a cikin lokutan ne. Amma gaskiya an yi son mutum ya yi sallan shi a farkon lokaci ko ina ne yake. Kamar yanzu a Niamey, lokacin farkon nan gaskiya shine lokacin da aka muhtar shi ya yi lada, kamar ƙarfe 1 na rana zuwa 1:30 kenan shine lokacin farko. Kuma yanda ka faɗin nan, ai lokacin sallah ba dole ba ne lokacin bai yi ba ka yi shi ka hau jirgi. In lokacin da in bai yi ba, kamar midi ba ta kai ba, in ka yi sallah wannan babu sallanka. Kuma don me za ka damu kanka? A lokacin da ake so a yi sallah ko a ina ne, sai ka hau jirginka. A cikin jirgi kana iya ka yi, kana zamne kana iya ka yi in lokacin kaga zai fito ba ku sauka ba. Ko a kwance kana iya ka yi, ko da ƙaƙa ne kenan sallah ana yin shi ko a dabbobi za ka hau ka tafi, shanu ko raƙuma ko dawakai, ko a mota ko a moto ko a menene. Kuma ba ruwanka da ƙibla in akan wannan ne, in dai baka samun ƙibla sai ka yi sallah a lokacin in yayi. Kuma don saboda wannan ne aka rage lokacin nan suka maida shi guda uku. Da guda biyar ne: akwai azahar, akwai la'asar, akwai magriba, akwai isha'i, akwai sallan asuba. Kenan don wannan ne aka ce mutum zai yi bulaguro, lokaci ya shiga na azahar ko na ya bar shi ya yi shi, ko na la'asar ya gama azahar da la'asar in dai bulaguro zai yi. Kuma ya zamanto a motan ma ba a tsaya ko a cikin jirgi ne, kenan kana iya ka gama ka yi su. Wannan babu komi. Ko lokacin magriba da isha'i, su ma kana iya ka gama ka yi, ko isha'i da magriba. Kuma Asabar, asuba ko shi kaɗai. Kenan lokacin an maida shi guda uku lokacin da mutum yake bulaguro. Kenan wannan babu matsalan komi, ko baka yi sallah ba in ka hau jirgi a cikin jirgin ma ka, amma lokaci bai yi ba in ka yi sallah babu sallah. Kuma tambaya na biyu na Rabiu Tari ya ce, yaya ne hukuncin addu'o'i a cikin ruku'u ko sujuda? A cikin ruku'u gaskiya addu'an da ake yi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ko ka yi shi sau uku ko har zuwa shida har ko 10 in kana da lokaci, ko akwai addu'o'i na girmama Allah ne kaɗai ake azim. Kenan Annabi Muhammadu yana cewa, wa fi ruku'u azimu ar-rabb, kenan ku girmama Allah ya ce. Amma cikin sujuda kana iya ka tambayi komi addu'a, abin duniya, abin lahira, bukatunka duka kana iya ka tsaya ka tambayi Allah. Don wannan ne ba so limammai masu gaugawa nan su bar mutane gaskiya su yi ko minti 1 ko minti 1 da ko minti 2 su tambayi Allah su. Babu abun addu'an da ake shin ana karɓa ƙwarai kamar cikin sujuda. Kenan cikin sallah, in cikin ruku'u ne girmama Allah ake, ba yin tambaya wani abu, kawai ka girmama ma Allah. Amma cikin sujuda shine na farko, kuma zama na fari shi ma ana tambaya. In ka yi bayan tahiyya kin nan kana iya kai addu'o'i Na tambaya arzikinka ko lafiya ko wani yaranka ko wani iyayenka ko ƙasanka, kana iya kama addu'a. Kuma kafin a yi sallama, attahiyya na ƙarshe shine yake zowa na biyu bayan sujida. Shi ma mutane su tsaya, kar su yi gaggawa su sallame, a bar mutane su yi addu'o'i, su nemi buƙatunsu wajen Allah. Kenan akan haka cikin ruku'u girmama Allah ake, cikin sujida gaskiya tambayoyi ake don a samu lada. Kuma akwai tambaya wanda kace raka'atul fajri, in an zo liman ya tada sallah ko aka tada sallah aka yi sallan asuba, mutum bai samu raka'atul fajri ba, yaya ne zai yi? To mutane sun rabu kashi biyu, Malam Tare. Akwai wanda suka ce su Shafi'i da Hanabila sun ce mutum yana iya bayan an ƙare sallan asuba kafin rana ta fita sai ya tashi ya rama raka'atul fajr kin shi, tunda wani mutum ya zo Kaisu ake cewa Annabi Muhammadu ya bayan an yi sallama sai ya yi raka guda. Annabi ya ce wannan kumine ne? A ya ce rakatul fajr ne bai yi ba na yi shi. Sai Annabi bai yi magana ba, ya yi shiru. A kan wannan ne suka ce ya halatta mutum ya yi shi bayan ya yi sallar asuba mubasharatan. Amma kuma Malikiya da Shafi'iya da Malikiya da Hanafiya suka ce la la la, sai ranar rana ta fita, tunda Annabi Muhammadu ya ce a yi sallace rakatul fajr, in ba a samu aka yi ba a rama shi bayan tatla'u shams, in rana ta fita ya ce. Kenan akan wannan ne mutane sun rabu kashi biyu. Amma abin da gaskiya wanda suke da dalilai da yawa, an yi so a yi shi bayan rana ta fita, tunda an hana bayan sallan asuba a yi wani salloli in ba rana ba ta fita. Kenan akan wannan ne shine ya dacewa a yi rakokin nan guda biyu na rakatul fajr, a bari sai rana ta fita in mutum bai samu yi shi ba. Kuma akwai tambaya, Alhaji Biya Maradi Sulemana ya yi tambaya ya ce mutum in ragon shi ne ko shanunsu ne in ya karya ya ji ciwo sai ya sa aka yanka sai ya yi sadaka, yaya ne ladan wannan sadaka? Ladan shi ya same shi da kyau ma, ba nashi ba ne, ai yana iya ya saida in bai yi ba sadakan, kuma yana iya ya je gidan shi a soya mushi ko su gasa su ci shi da iyalin shi kaɗai. Kenan nan ya yi niyya ne kawai ya ce a yi sadaka, za ka samu ladan shi. Kamar ragonka zai mutu, in kai aka yanka aka yi sadaka kana samu lada, tunda da niyan ne ka tuna ne akwai ana yin a yi sadaka don a samu lada. Wannan ya dace, babu komi. Kuma akwai Isa bin Yamin ya yi tambaya ya ce yaya ne yanzu damuna ya zo sai ka gani mutane sai su ce a haɗa sallolin nan, magariba da isha'i ko azahar da la'asar, in wani abu ruwa ya fara ko wani iska. Gaskiya bai dace ba, ba da haka ba ne. Akwai shurutan shi da ake gama. In ya zamanto an tabbata ruwan nan daga magariban nan zai yi shi har awa guda ko awa 2, kuma da la'asar azahar kin nan wajen awa 4 tsakanin su kafin azahar ko wata awa 3. Kenan wannan ruwa ba a yin shi a yi shi har awa 3. Kenan wannan mutane bai kamata ba su yi akan wannan, su nemi hujja su ce wannan haramun ne, su bar yin shi. Ko kaɗan iska sun gani sai su je su zamna bayan an gama sallah. Kaga a magariba sun je sun zamna a fada suna yawan maganganu banza, sai kaga ruwa ya wuce, gashi lokacin isha'i yayi, waɗansu suna kiran sallah, za su suna zamne sai su ce sun yi sallah. Su wannan sallan babu shi, ba a gama in ba darura ba ne yasa za a yi bulaguro, ba a gama sallah. Kuma in ba wani iska ba ƙwarai babba wanda bai ya wuce da wuri ko ruwan ma, amma kaɗan yanzu a Nijar kin nan babu ruwan da ake yi hali zai hana ma mutane fiye da awa 2 ko awa 3 ko magariba da isha. Isha'i nan har daga magariba in kai shi har zuwa Asabar duka akwai lokacin sallar isha'i. Kenan don menene ake so a gama? Neman jamu ne ma buka fito ku yi sallah tsakaninku ku gama sallan bayan an kare magariba kin nan odiye da kuna zaune banza. Kuma yanzu za mu saka muku waɗansu malamai suna faɗi wanda akan wannan malamai diyawa suna faɗi gaskiya in kun yi sallan ba da yi da rashin yi wanne yi, tunda in baka yi shi ba ba a tambayan ka.
Ba a ce ba don me baka gama ba. Amma in ka gama nan akwai shakku, tana yiwuwa sallan da kai kawai ba lokacin shi ba ne kai sallah, kenan bata karu ba. Akan wannan ne za mu sa muku wani babban malami shi ma ya yi magana akan shi. Wassalam.
Duk limamin da ya yarda ya haɗa wa mutane sallah ba tare da dalilin da yake da hujja daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, daga Ubangiji ba, wallahi zai amsa tambaya a wurin Allah. Sannan duk mamun da suka yarda suka bi haka ko suka matsa wa liman aka yi haka, to su yi taka tsantsan, domin sai sun amsa wa Allah me yasa suka haɗa sallah ba akan lokacinta ba, kuma dalilin bai kai abin da zai sa a haɗa ba. Kuna fahimta? Idan kuskure ne ana ruwa ku tashi ba a haɗa sallah ba, to wannan kuskuren gara a yi shi akan a haɗa alhali dalilin bai cika ba ta hanyar kuskure. Kun fahimci wannan? Gara kai kuskuren a ce wane baya son haɗa sallah kuma sunna ce, gara kai wannan kuskuren akan kai kuskuren a ce wane ya cika sakaci wajen haɗa sallah. Saboda duk wanda bai haɗa sallah a lokaci guda saboda dalilin ruwa ba, Allah ba zai kama shi me yasa ba, saboda ya tsaya akan asali ne. Amma duk wanda ya haɗa sai Allah ya tambaye shi me yasa ka haɗa. Idan dalilin ya kai sai ka wuce. Ina fata an fahimci wannan. Wannan sakacin da muke yi na haɗa sallah barkate, asalinsa addinin shi'anci ne, ba na Ahlus sunna ba ne. Su ne suke da wani hukunci wai shi jam'u zuhuraini da kuma jam'u al'isha'aini. Jam'u zuhuraini su a wurin shi'a imamiyya da kusan dukkan tawa'if na shi'a shine ya halatta a yi sallah kowace akan lokacinta, ya kuma halatta a rinka haɗa azahar da la'asar, a haɗa magariba da isha ko babu dalili. Mu ma yanzu aka gama ruwa kawai wuri ana jin ɗan wani shawo ko wuri ya ɗan yi duhu sai ka haɗa sallah, wallahi wannan bayi da bambanci da irin na 'yan shi'a. Na faɗa wannan shine fahimta ta. Allah ya sa mu dace.